Waɗansu abubuwan dama mun saba muna yi tun ba wani maganar sanata. Na taso a gidanmu, na san ana yi, ina gani ana yi. To abin da ya sa muke wannan aikin Allah muke. To amma yau lamari ya lalace a ƙasar nan. Duk abin da kai komai don Allah, don Allah kai, amma kullum shiga ake saboda ƙiyayya. Ana cewa ba kai komai ba, ba a san me kai ba. Ina fata da ku 'yan jarida da masu iliminmu da shugabanninmu, in suna da shawarwari na wani abu da suke so a gabatar da zai taimaka mana, a kawo mu akan lokaci. In Allah da zan je in tabbatar da shi, za a ji na yi shi, ko 'yan jaridu za ku ji labarai na kawo shi a majalisa. Allah ya sa a halin yanzu ya taimake ni, ina cikin shugabancin majalisa, sannan kuma ina cikin kwamitin gyaran tsarin mulki da za a yi yanzu. Saboda haka na da dama da zan miƙa abubuwa a cikin majalisa don gyara abubuwa da watakila suka damu al'umma. Idan akwai wani ƙungiya, jama'a ko group da suke ganin akwai wani abu da ya dame su a tsarin mulki da ake yi, wata dokoki da ake so a tsarin mulki, ina fatan za su kawo mun ƙoƙarin shigar da shi, amma su kawo shi a rubuce, ba a bani labari ba. Misali, ni ina da sha'awar in ƙaƙaro ƙaramar hukumar Gobirawa a Kano, saboda mazaɓata ce, kuma mazaɓa ce ƙatuwa mai jama'a da yawa. Akwatunan zaɓenta ma kusan sun fita wata ƙaramar hukuma a jihar Kano ɗin nan. Saboda kuma ƙaramar hukumar ma mai mazaɓa 15, amma ita kanta wannan mazaɓa ɗaya ƙwaya ɗaya tal, akwatunanta sun fi na wannan ƙaramar hukuma yawa saboda yawan jama'arta. Na samu yan mazaɓar na musu magana, 'yan bokonsu da shugabanni na wajen, da su ƙoƙari su rattaba wani abu tun da suna ta sha'awa a haka, su kawo min, ni kuma zan gabatar. In Allah ya dame kuma yi ƙoƙari mu ga ta tabbata. A majalisar sarakuna ta Kano, mai martaba ya aiko wajena cewa ya kamata a ƙoƙari in shigar da wani abu da zai dawo da martabar sarakuna, da za a ba su abin yi kamar yadda suke da, su ƙara kwarjini. Ina ganin yana da kyau saboda suna taimakawa wajen security na ƙasa, saboda in suna da ƙarfi da fawa, sarki zai faɗa hakimi, hakimi ya faɗa dagaci, dagaci ya faɗa mai unguwa, kuma za a ci gaba da wannan chain na abubuwan akan lamari. Saboda haka muna so mu ba su constitutional dama a constitution, a tsarin mulki, da za su suna da wannan power. To kuma muna nan mun magana da wakilan sarki da suka same ni a kai, na ce a rubuto, kuma suka alƙawari za a rubuto a kawo, insha Allah mu tabbatar. A lokacin da nake yaƙin neman zaɓe, tunda mutanen ba suka cika fahimtar ya lamari yake ba, in dai kana takara ko kai takara ka zama zaɓaɓɓe, to sai abin da Allah ya yi. Kuma za a ta bujiro da abubuwa da sun fi ƙarfinka, wasu ma ba naka ba ne. To amma dai kai sai ka ƙoƙari ka ga ka yi abin da za ka iya daidai gwargwado. Lokacin da nake yaƙin neman zaɓe, akwai ƙungiya da ta zo ta 'yan mata wanda suka gama karatu, suna son a koya musu sana'o'i. Haka na ƙuncike na daure, aka koya musu aikin gyaran gashi, aka koya musu aikin kwalliya, aka koya musu aikin kek da sauransu. Sannan akwai wata makaranta ta koya kwamfuta, aka suka same ni cewa da Allah gashi sun buɗe ta, suna son in taimaka wa samari. A lokacin na yi, na taimaka da yaranmu da dama sun je sun yi wannan kwas na sanin kwamfuta. To alhamdulillahi, bayan an zaɓe ni, tun kafin ɗan albashin farko ma a majalisa, jama'a Bayero ta ƙara kuɗin 'yan makaranta wanda suna biyan bai fi 30,000, 40,000 ba zuwa 50,000, ya danganci da irin kwas ɗinsu. Akwai gwamnatocin jihohi ma Da suka zo suka shigo a guje suna wa 'yan jihar su don sun ji labarin a Kano ga wani sanata ya zo ya wani yara da za a hana karatu ya biya musu. Haka kuma na bujiro da wani taimako da ake cewa abin medical reach out. Ana bin kowace ƙaramar hukuma a cikin 15 ɗin nan, ana ba su maganinnika, ana auna su a ga cututtukansu, ana ba su maganinnika a da cututtukan da suka same su. Ƙaramar hukuma 15 ɗin nan an yi wannan medical reach out ɗin, an taimaka mutane da dama. Binciken lafiyarsu da ba da magani sama da mutum 1,000 da guda biyar. An kuma yi musu, an ba su maganin nan kyauta. Taimakawa mata, mun taimakawa mata sama da 2,015 da jari na 20,000, 30,000, 50,000. Mun tsuntsunto su da duk mazaɓun da suke cikin mazaɓu na 172. Kowa ya san cewa mata abin tausayi ne. Mazajensu wayansu ba su da hanyar da za su ci da su, ga yara ƙanana, ga ba su da aiki. To mun tsinto mata irin wannan talakawa da kuma 'yan jam'iyya, mun taimaka musu da wannan abu su 2,015, wanda mataimakin gwamnan Kano ya kaddamar kuma ya miƙa wannan gudunmawa a ofishina na kamfen. Mun taimaka, akwai makarantar da muka gina wa ajujuwa, makarantar islamiyya a Ɗan Dishe. Mun gina mata ajujuwa, ana ce mata Ahbabun Nabi. Mun gina mata ajujuwa, mun gyara shi, mun sa mata fankoki fi sabilillahi. Akwai makarantar da muka ba su, muka sai musu fili. Dama ina da gidaje guda biyu a wajen unguwar da nake da na ba su ana islamiyya, to na sai musu fili na faɗaɗa masallaci na wannan unguwa. Na biya kuɗin musu filin nan, na danka su kwamiti ɗin don a faɗaɗa masallacin nan. Na zo na yi biya wa yara kuɗin scholarship a Kano State Polytechnic sama da mutum 200, an biya musu kuɗin karatu. Na sayo yara 1,135 a ƙaramin hukumomi 15 ɗin nan fom ɗin JAMB, wanda an zo an musu training ne da za su yi a jarabawa JAMB ɗin, an biya musu, sun je sun attending. Mun raba masu buƙata ta musamman kekuna na guragu. Su ma mun yi bikin a wancan ofis ina wani campaign, wanda shi ma an baza a social media, mutane sun gani. A kuma mun na ta tallafa mutane jifa-jifa wanda suke da ƙalubale na ciwo. Akwai mutanen da muka tallafawa aka yi musu aikin ƙashi a asibitin ƙashi, shi ma an ta posting na gani. Mun taimaka musu, an musu aiki, yara daban-daban da baya da za su yi, ba sa iya tafiya. To ni ma ana faɗa mun a guje na tallafa, tunda ni ma a lokacin ba na iya tafiya. Yawanci abubuwan da na ina faɗa kwance a asibiti, za a gaya mun in yi aiko wasu jagororina da shugabannina da kodintocina masu amana da suka damu da al'umma, su ma zan aiko musu, kaga sun zo sun tabbatar da abubuwan nan kamar yadda ake so a sama a yi. Mun raba yara 'yan makaranta da littattafai da kayan aiki a makarantu sama da guda 1,000, kayayyaki guda 1,000 a makarantar da ke Gobira Primary School a Dala Local Government. Don an zo da buƙata haka, shi muna da damar da za mu yi a lokacin muka yi. Kuɗin kawai marayu kayan sallah wannan azumin da ya zo. Mun raba kaya marayu 2,000 da wani abu, maza da mata, kaya ko masu daraja, wanda ni ma mun babbar riga da aikinta Na raba daraktoci na ya duka irin su, su ma sun ɗinka na wannan rigunan saboda kayan masu kyau ne. Yara 2,000 da wani abu. Mata da suke cikin mu, mun raba wasu daga cikinsu atamfofi irin na kayan da aka wa yara a wannan sallah da ta wuce. A su ma fi sabilillahi muka yi wannan. Sannan bayan wannan da muka yi na marayu, mun yi rabon kayan abinci. Kowace ƙaramar hukuma ta amfana da buhu shinkafa, masara, gero da taliya. Jimla sun amfani guda 430. Haka kowace ƙaramar hukuma suka zo, shugabanni na jam'iyya A da B da coordinatoci suka je warehouse ɗina suka iba, suka kai ƙananan hukumominsu, suka kasauta yadda ya kamata su san yadda suke abinsu na al'ada ƙananan hukumominsu. Wannan an yi shi ba labari ba, ba burga ba, kowa ya gani. Kuma an yi hakan. Abubuwan da nake waɗannan abubuwa ne za a je a tabbatar a verifying a ƙananan hukumomin nan. To bayan wannan kayan abinci da muka yi, a halin da ake ciki yanzu na koke-koke na rashin ruwa. Don haka a yanzu ina nan ina ta gyaran borehole a ƙananan hukumominmu. A kowace ƙaramar hukuma kuka in ya zo min da gyaran borehole, ina daidai gwargwado ina yi. Na tabbata na gyara borehole yanzu aƙalla wanda ana nan ana ta posting ana gani, an zo an buɗe ruwa na zuwa sha, yana zuba, yara a guje suna sha, suna tura kai, suna wanka, suna tsalle, suna munna. A ƙananan hukumominmu ana kawo ana gyarawa. Kowa san kuma harkar ruwa da wahalar da ake ciki yanzu. Gwamnati tana iya ƙoƙarinta, amma har yanzu a gamsu ba, saboda ruwa abu ne da ake nema da ba su iya ganin abu nan. Da haka da na yi fargar jaji, Allah bai sa na yi tunanin in sa borehole ba a lokacin da nake neman budget. Da aka zo ake kukan nan na ruwa, sai na ce to shi kenan, abin da za a yi, sai na ɗau wani kamfani masu amana, masu ƙoƙari, na sa su suke ta yawon neman, suke ta gyarawa borehole ɗin nan. Ba su kenan ba, zan iya tuna duk gaba ɗaya kuma ban rubuta su ba, amma dai an yi abubuwa wanda ya shafi al'umma da talaka. Waɗansu abubuwan dama mun saba muna yi tun ba wani maganar sanata. Na taso a gidanmu, na san ana yi, ina gani ana yi. Musamman misali, na sai tukwane za a kai makabartu ƙananan hukumomi 15 nawa. Na sai tukwane guda 3,000 da wani abu za a kai makabartu sadaka. Na sai likafani sama da yadi 10,500 za a kai a rabawa ƙananan hukumomi 15 ɗin nan sadaka. Sannan akwai 'yan motoci da muka saya na gawa a wani waje da za mu iya saya, da kuma muka gyarawa da wanda za mu gyarawa a halin yanzu, motocin kai gawa. Duk wannan aiki ne na Allah da muka saba tun kafin yanzu. Dama muna yi tun ma ba siyasar ba ta kakkama ba tamu, wanda ba na siyasa ba, na neman lahiranmu. Dan na a cikin talakawa na taso, gidanmu kuma alhamdulillahi ana ɗan ƙoƙari daidai gwargwado. Wanda ya san gidanmu ya san gida ne na malamai, gida na 'yan kasuwa. Muna tashi da asuba, za a zo a guje a ce an yi rasuwa gidan wane, ana neman likafani, a shiga a ɗauko a bayar. To abin da ya sa muke wannan aikin Allah muke. To amma yau lamari ya lalace a ƙasar nan. Duk abin da kai komai don Allah, don Allah kai, amma kullum shiga ake saboda ƙiyayya, ana cewa ba kai komai ba, ba a san me kai ba. A constituency project, wanda shine mutane za su suke ganin kamar wannan abu da muke a constituency project ne, suke cewa an ba mu kuɗi muna saya, muna sayan tukwane. Da ba wanda ya bani kuɗin tukwane. Ga abin da za a ba mu, muna ma ƙoƙari mu tabbata an yi. Kuma constituency project ɗin nan ba ba mu ake yi mu zuba a jiyo mu zo mu yi aiki ba. Ana ba wa ma'aikatan gwamnati ko ministry ministry su zo su ayyanar a mazaɓunmu.
Ayyukan da na bujiro da su sun haɗa da sun aika mun aiko mun bujiro da ayyuka kala-kala da za a yi mazaɓinmu, wanda suka haɗa da gina katafariyar cibiya ta koya wa mata sana'a a ƙaramar hukumar Dala. Kuma yanan ta fito a cikin bajet, in an duba za a gani a cikin bajet an sako ta, za a gina wannan cibiya akan kuɗi miliyan 400, kuma suna nan ma insha Allahu muna ta biyan Allah da za a ba da kwangilarta, saboda na faɗa muku sai ana bi, to muna biyan Allah za ta fito. Sannan akwai titi na garin Babba zuwa Zaria Road, shi ma ya shigo cikin bajet ɗin bana, saboda titin mun daɗe muna bin sa, sun daɗe suna kuka titin nan ba wanda ya yi shi, ba wanda ya kula da yi shi. Mu da muka yi majalisa da ba mu tunanin mu yi shi ba, amma yanzu ya shigo cikin wannan budget. Sannan muna da shiri na ɗinkawa ɗalibai na makarantun Islamiyya. Gwamnatin jiha tana ɗinka ɗalibai na makarantun boko, to mu kuma za mu ɗinka wa ɗalibai na makarantun Islamiyya a uniform in Allah ya yarda. Za mu yi su daidai gwargwado a ƙananan hukumomi 15. Za mu ƙoƙari mu samu a cikin wajen mun saka za mu ba ingantattun mutane ababen hawa saboda tabbatar da ayyukansu zuwa makarantu. Hawa su taimaka musu musu. Za mu kawo taki na zamani ya shiga bajet wanda za mu raba mutane insha Allah. Za mu tallafa mutane da injinan ban ruwa ya shigo budget, shi ma za mu tabbatar da shi insha Allah. Za mu sa fitilu na sola a wayan sojaje a ƙaramar hukumar ƙananan hukumar 15 a Kano Central insha Allah, shi ma ya fito a wannan budget na bana. Sannan akwai titi da aka daɗe ana nema daga Ungogo zuwa Gezawa, ayin Minjibir, daga Minjibir zuwa Gezawa, daga Minjibir zuwa Ungogo, daga Minjibir zuwa Ungogo. Shi ma saboda rashin kan mun je Ungogo yaƙi neman zaɓe, ɗan majalisa na ƙaramar hukumar da chairman suka samu a gaba, suka ce za su raka mu mu je a Ungogo daga Minjibir, ga hanya mafi kyau mafi kusa su biyo da mu. Muka bi hanyar duk jikin mai ciwo ko rashin hanyar. Suka ce mun kawo ku ne nan da ku ga cikin abin da muke ciki, shekara shekaru muna nema ba a yi ba. To alhamdulillahi Allah ya bani iko na saka ta a cikin bajet na bana kuma ta fito insha Allah. Kuma za a yi wannan aiki, duk da dai kuɗin da muka saka za a aiki nan bai isa ba, amma duk da haka mun ce a je a yi, in ya so baɗi sai mu saka a sauran da bai ƙarasa ba akan a me ake ce masa ongoing project don a ƙarasa insha Allah. To mun za mu koya matasa sana'ar kiwon kifi, mata da maza, kuma ba su jari da yadda Allah, saboda sana'ar kifin nan tana da matuƙar muhimmanci. Kifi yana cikin abin da ake kashe tiriliyan wajen shigo da shi ƙasar nan. To za mu koya matasa da mata sana'ar koya kiwon kifin nan, inda ake kiwon kifi a samu a kifi mai yawa a ƙanƙanin lokaci, kuma mu ba su ɗan ƙaramin jarin da su yi wannan abu in Allah ya yarda. Sannan akwai titi Na layin makabarta a Kumbotso Local Government, shi ma ya fito cikin wannan budget, kuma insha Allahu za mu bi shi mu ga an yi shi ma. Sannan akwai a gina titi a layin Mai Kalwa, layin ciyaman a Mai Kalwa, Kumbotso Local Government, insha Allahu shi ma ya fito a cikin budget, wanda muna nan muna bi shi ma, muna fatan Allah ya sa za mu samu ya fito. Za mu gyaran makarantu da gina sabbin azuwa a ƙananan hukumomin 15 daidai gwargwado, shi ma ya fito a cikin budget. Wannan abin da nake faɗa, a duba budget a gansu, za a gansu. Kuma duk lokaci za a ga kuma inda ma'aikatan da aka ba su. Insha Allahu babban abin da yake gaban yanzu bibiya mu tabbatar da wannan ma'aikatu sun fito da shi. Wayansu suna cewa mu taimaka musu mu magana da ma'aikatar kuɗi ta ƙasa don a sa musu kuɗin su fito da shi. To muna nan za mu yi yunƙuri mu ga mun yi hakan da yadda Allah. Sannan akwai titi na unguwa a Sillare, layin mai unguwa zuwa layin Ino mai mai a zuwa Babban Giji da mai unguwa Tela a Tarauni Local Government, shi ma ya fito a cikin budget ɗina. Insha Allah shi ma za mu tabbatar da shi. Akwai titi da za mu gina na St. Louis a Nasarawa Local Government da Ɗan Tata Road, Nasarawa Local Government. Sannan akwai wani titin da ake daga Mai Kalo zuwa Gurin Gawa, shi ma a Mai Kalo a Nasara a Kumbotso Local Government, shi ma insha Allahu zuwa layin Mai Allo,